Ita bayan na kama.
Allah ya kiyaye. Allah kuma ya tsare. Allah ya raba ku da
Nan ba zabe ko kabe.
Wata rana ina bacci cikin dare ne, sai na haɗu da wani mafarki ya zo cewa an gicciye. Gicciyewa misali haka kenan ko? Yawwa, mutum yana gicciye. Akwai mutum ɗaya a hannun dama na, akwai mutum ɗaya kuma a hannun haguna a wannan lokaci ɗin. Rana ta hasko ta zo daidai da ni, kusa da ni, kaina an sare a cikin wannan mafarkin, ina gicciye, amma kuma ina ganin duk wani abu da yake tafiya a duniya. Sannan kuma bayan ranan tana tare da taurari wanda suka zo sun kai kamar kimanin 12 su ma. Guda ɗaya kuma ya fi su girma, yana da haske sosai, ya zama blue, shi ma ya taho dab da ni. To daga wannan wurin da na farka daga cikin baccina sai na yi salati, sai kuma na ji ban sake daɗewa ba, na sake komawa bacci, sai wani mutum ya sake fito min da farin tufafi a cikin mafarkin, ya zo ya rungume ni, hannunsa yana ɗauke da wata babban littafi a cikin wannan mafarkin kenan. Sai ya ɗauki wannan littafi ya bani. Da ya ɗauki wannan littafi, da na farka still sai na ga dai a cikin bacci nake. Da na ga a cikin bacci ne, da na tashi sai na ce, to Allah ka yi mun zaɓi abin da ya fi mun alheri, ni dai bawanka ne. To daga nan kawai sai na ji komai nawa na rayuwana, idan ina zaune a cikin al'umma ne, sai in ji gabaki ɗaya tsakanina da su akwai tababa da nawa ɗabi'a. Sakamakon duk inda na zauna akwai abubuwan da idan idona suka gani ana yin rayuwa, to sai nakan jin ɗaci a cikin raina. Shi yasa sai wannan wurin da ya fara shigo mun kuma cikin dare ne na fara shigowa nan na fara kwana.
Yanzu ka kai kimanin kwana shekara nawa ko wata nawa?
Na kai kamar kimanin shekara 5 ina kwana a wannan wurin.
Ya kake yi da lamarin abinci da sauransu?
Abinci ina da tsohuwa. Ni mutum ne mai barema, zan je in nemo da ƙarfina, in zo abin da Allah ya bani in zo in ba wa tsohuwa na ta ɗan dafa mana, sai sauran wanda ni ma zan ɗan riƙe abin da Allah ya jarrabe ni da shi in ɗan taɓa shi ne.
To yanzu ya kake jin kwananka a cikin nan? Kana jin daɗi ne ko kuma kawai kana nan ne saboda dole?
Ina nan ne sabida idan ina bacci kullum cikin dare, abubuwa wanda zai faru na ci gaba ko da a wannan ƙasa ko ga mutanenmu sukan bayyana mun a cikin bacci na cikin sirri. Nakan ganin abubuwa yau haka, ko da wani babban rashin lafiya ne ko wani abu wanda zai shafi na mutanenmu haka ƙasar Gamawa, wani damuwa ko wani baƙin ciki ko rashin ci gaban ilimi ko wani abu wanda mutanenmu za su iya rasawa, sukan bayyana mun cewa na gaya wa al'ummarmu. To amma yayin da na shiga ciki ɗin, na yi hira da mutanen, sai aka mun ɗaukan kaman ina nan kamar wani psychiatry man wanda bai da hankali sosai ko wani abu. Shi yasa a koda yaushe nakan zama na a nan in dinga hira na cikin addu'a, kuma yayin da nake hira na sai in dinga jina ina wasu wurare ne ma wanda ni ban tafi wannan wurin ba, amma a darajancen ciki daraja ya kai. Yauwa, sai mafarke-mafarke na alkhairi, sai kuma addu'a da nake wa ƙasata.
Yanzu kana zama a nan baka da matsala yanzu kam ko?
Ni ba ni da wani matsala.
Yana da kyau.
Matsala na in ka ga na shiga matsala, idan na fita neman na abinci na ban samu ba. Shi ne kawai damuwa.
Ka koma ciki.
Koma ɗaki.
To Muhammadu, wai Muhammadu suna ne na zamani. Akwai wani na gargajiya sunanka?
Eh to, ni dai sunan da na tashi na ji ake kira na da shi kenan.
Shi ke.
Muhammadu Ilawai wuro. Ilawai wuro.
Malam Hassan. Lamba Sule ya ani ki ne ai. Ya yake ai yau. Gidan su ɗaya.
Ala inu sakatare ba da.
Shi wannan littafin na me?
Wannan tasamma ne, ina ɗan karantawa ne saboda ɗan ɗebe kewa kaɗan kaɗan.
Buɗe mana, buɗe shi.
Menene shi?
Littafin tasamma.
Ok. Ko za ka ɗan karanta mana shi da Allah?
Eh, zan ɗan iya karanta kaɗan daga ciki.
Ok.
Fa na fara da bismillah, in zo in biya alhamdulillah, salati na assalamillah, bisa ɗaha rasulullah, abin zaɓi na rahamani. Da alai har sahabbansa, ka sa zuriya da matansa, da dukkan masu imani, da dukkan masu begensa, da dukkan masu imani da dukkan hakan. Ina roƙonka ya Rabbi, muƙirina a ya hasbi, ka sa haske cikin ƙalbi, ka dubi zuciyar yafin kuɗi, Mumidul Kauni Tijjani. Ala ya sahibal fasi, aman ƙadama ala ra'asi, ala ya Shehu Nibrasi, ka dubi zuciyar ƙasi, ka haskaka da nurani.
Bari mu ɗan zauna da Allah, bari ɗan ban wannan laifin shi.